Askalan Wisal Hausa TV, ga wani bawan Allah ma da shi. Malam, ya sunanka?
Sunana Yakuba Lawal Karfi da ƙaramar hukumar Malumfashi, jihar Katsina, Najeriya.
To Alhaji Malam Yakuba, da alama alhaji ne kai, amma kuma gashi baka da uniform, ya aka yi?
A'a, ko alama ni ba alhaji ba ne, ɗalibi ne wanda ke karatu a jami'ar musulunci a nan ta Madina.
To amma abin mamaki kuma na ganka tsumu tsumu a cikin alhazai, kayi nan kayi can, kayi nan kayi can. Me ke tafi da kai cikin alhazai?
Ƙwarai kuwa, ko shakka babu akwai dauri na musamman wanda ɗalibai ke badawa.
Gudunmawa kenan?
Gudunmuwa ƙwarai da gaske. A lokacin da ɗalibai alhazai suka zo nan, ɗalibai sukan zo su taimaka masu a matsayinsu na 'yan uwansu waɗanda suka zo aikin hajji suna da buƙatar su taimako, to ɗalibai sukan shiga su taimaka masu ta yadda za su gudanar da abin da ya kawo su na ibada. Gaskiya an kai magana ta fuskar taimako, to abubuwan ba su da iyaka. Ta fuskar cewa ɗalibai ne mazauna nan suke jin yaren da mutanen da suke mu'amala da su a nan. Alhazanmu da suke zuwa nan ba sa fahimtar larabci sosai, sau da haka ɗalibai suke shiga su fita su nuna musu yadda za su ibada, ga wurin da za su kai su wajen ziyara, ga yadda za su ƙaddamar da ziyara nan kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Ɗalibai suna yi tatawwu'an, suna yi ne don Allah, don kuma su isar da nauyin da yake a kansu na cewa wannan aiki ne na Allah, su yi shi don Allah, ga kuma su taimaka ma ɗalibai ga yadda za su yi wannan.
To su taimaka ma alhazai.
Taimaka ma alhazai gaskiya. To ko shakka babu a lokacin yana da buƙatar ka ƙwarai da gaske, ta inda yana buƙatar ya zai ziyarar nan, ina ne ma wurin ziyarar nan, me ake idan an je ziyarar nan, kaga duk wanne yana da buƙata. To daga lokacin da kai mashi bayani kace kai ɗalibi ne, ƙwarai da gaske suna Ya saki jiki, ya san daurin da ɗalibai ke ba da ta kowace fuska.
saki jiki. Gudunmawa kenan.
Gudunmuwa ƙwarai da gaske. Shekara 5 kenan.
Kana taimaka.
An gina jami'ar addinin Musulunci da ke garin Madina a shekarar 1881 bayan hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekarar 1961 miladiya, wanda manyan malamai ƙarƙashin jagorancin Sarki Su'ud ɗan Malik Abdulaziz, Allah ya fi masa, suka yi. An gina ta ne akan takawa da kuma yin da'awa zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala kan koyarwa Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manyan malamai na duniya suka karantar a cikinsu, irin su Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad da Sheikh Imam Al-Albani da Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad bin Ibrahim da sauran malamai manya. Ta karantar da ɗalibai manya-manya waɗanda suka zama jagorori a cikin ƙasashensu da kuma inda suke raye, kuma tana mai da hankali akan aƙidar addinin musulunci, wato alaƙa tsakanin Ubangiji da kuma ɗan adam. Tana horar da ɗalibanta akan yin da'awa zuwa ga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiya da riƙon amana. A sakamakon haka ne take taimakawa alhazai a duk lokacin da suka zo, kama daga ɗaiɗaikunsu zuwa ga taronsu. Suna fara yin da'awa ne tun daga lokacin da alhazai suka sauka a Jidda suka nufo Madinatu, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka sauka a wani waje da ake cewa Hijira, domin a rarraba musu gidajen da za su zauna. Suna yin wato wannan da'awa ne kan yadda za su gyara aikin hajjinsu da kuma abin da ya shafi ziyara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa.
Idan aka je miƙati, kowa ta tsaya a bakin ƙofa, dukan ku kuma ku mata ne. Ina ba ku shawara, ke shugaban ki. Idan aka tsaya a bakin ƙofa, ku tafi gaba ɗaya, ku je makewayi gaba ɗaya. Kowa a yanzu kowa ta kalli ta kusa da ita, kowa ta kalli ta kusa da ita. Da an shiga makewayi sai ki fito, kuma ta duba 'yan uwarta. Idan an cika sai a tafi masallaci tare, ku yi sallah a guri ɗaya. Da an gama sallah ku taso tare, ku shigo mota tare. Sa'an nan motar ku ku yi mata alama, ga alama kun ga ya suna wannan tawul ko fari da ja ko, ku ɗaura a gaba. Idan kuka je miƙati za ku ga mota irin wannan sun fi 100, sai ku rikice ku rasa wacce ce motar ku. Amma idan kuka tafi tare
Da kuma ziyarar sahabbansa na Uhudu da kuma ziyarar masallacin Quba da sauran wajeje. Suna raka su su yi musu jagora, su nuna musu yadda za su yi waɗannan al'amura. Akwai wajeje da yawa da suke yin wannan da'awa ga alhazai, misali Hijira ko.
Kuma airport, sa'annan kuma da cikin gidajensu. Haka kuma wajejen ziyara sukan yi amfani da wannan dama domin su tuna musu gudunmawa da kuma wato sadaukarwa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ga wannan addini. Haka kuma miƙati a lokacin da suka shirya tsaf bayan sun zauna a Madina za su nufi garin Makka, suna karantar da su yadda za su yi wannan ibada, musamman a lokacin da zuciyar alhazai ta yi gab da fara yin aikin hajji. Suna yin duk abin da ya kamata su ga cewa Alhaji ya inganta ibadarsa ya kuma yi ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Suna kashe kuɗaɗe akan wannan al'amari wanda tun daga farko suke haɗawa a tsakaninsu, kafin daga baya wasu daga cikin cibiyoyi suka ɗau nauyin wasu daga cikin ayyukansu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi kuma ya arzuta mu da yi domin Allah subhanahu wa ta'ala da neman lahira.
Allah, sunana Ahmad Atiku Awal. Shekaruna yanzu a Madina ɗai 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 ɗai, na cika shekara 9, na shiga ta 10 yanzu. Na to gudunmawar da ɗaliban jami'a suke bayarwa ga alhazai tana da yawa sosai, amma kamar yadda ka ce, wadda ta fifice daga ciki ita ce gudunmawar da suke bayarwa wurin ƙara ilmantar da alhazai da wayar da kansu akan ainihin wato ibada da ta kawo su wannan ƙasa mai tsarki ta aikin haji, ta hanyar ƙara yi musu bita akai-akai tun daga lokacin da suka iso ainihin wato wannan gari mai tsarki, tun daga wani lokaci tun daga airport, wani lokaci tun daga tashar da ake fara sauke alhazai da ake kiranta hijira, wani lokaci kuma a biyo su gidajen da suke ake sauke su, a bi su hawa-hawa, a tara su a wuri ɗaya, a sake musu bita akan wannan ibada da suka zo yi ta aikin haji. Wallahi to daga ciki shine irin yadda za ka ga alhazai suna jin daɗi idan ka musu bayani akan ibada da suka zo ta aikin haji, suka ƙara fahimtar ta yadda ya kamata, musamman bayan sun iso ƙasa mai tsarki sun fara shiga yanayin ainihin wato a bakunci, sannan kuma sun fara tunkaran aikin kai tsaye a waƙi'ance, saɓanin a gida bita ake yi kawai ta nazari, ba a fara aikin aikace ba. Amma idan aka zo na an fara aikin aikace, to duk sanda ka musu bayani ka ƙara tunatar da su akan aikin, zaka ga suna jin daɗi, suna farin ciki, saboda sun fahimci abin yadda ya kamata, suna jin cewa alhamdulillahi za su yi wannan ibada da suka zo yi yadda ya kamata a bisa ilimi. To gaskiya wannan abu ina farin ciki da shi kuma ina jin daɗin shi duk sanda na ga haka daga wurin alhazai.
Alhamdulillah, sunana Musa Suleiman. To wannan GAF abin da Bature ke ce ma abbreviation kenan, ma'ana haɗin wasu kalmomi ne da ke ba da wata ma'ana sai aka takaita su. Ana nufin Gatan Alhazai Foundation, ma'ana wata gidauniya ce ko kuma wata ƙungiya mai ƙoƙarin yin hidindimu da taimako ga abin da ya shafi alhazai gurin walwalarsu da dai sauran abubuwa da ke da alaƙa da haka. Aiki ne wanda yake muna yin shi fi sabilillahi don neman yarda Allah, in Allah ya so ya yarda, ganin irin buƙata da 'yan uwanmu alhazai suke da ita, musamman kasance wasu baƙi a wannan ƙasa kuma sun zo wannan ibada mai alfarma. To shine muke ganin cewa matsayinmu na ɗalibai, tunda ba mu da abin da za mu ba su na kuɗi ko wani abu na duniya, to shine muke ganin cewa ya kamata mu ba da lokaci gurin hidima gare su, hidimar da ta shafi ingancin ibadan nan mu karantar da su, sannan hidima da ya shafi ƙarfi na taimaka musu gurin kai komo da kayayyakinsu da dukkan wani abu da zai taimaka musu gurin samun walwala a cikin garin Madina da ma Makkan ma gaba ɗaya da sauran mashair.